Daga nan sashen Hausa na Newtrend TV Radio Online za ku saurari labarai. Farko ga muhimman kanunsu. Wasu matan aure sun hallaka ƙasurgumin ɗan ta'adda a jihar Taraba. Rahama Sadau ta nesa kanta da kwamitin yaƙin zaɓen Tinubu. An haramta lodin fasinjoji a motar ɗaukar shanu. Ƙungiyar fararen hula 100 a Afirka za su gudanar da taro kan ɗumamar yanayi a ƙasar Masar. To kanun labaran kenan, sai ku gyara zama don jin cikakkun labaran tare da ni Ahmad Ibrahim Bari. Wasu matan aure sun hallaka ƙasurgumin ɗan ta'adda a jihar Taraba. Matan dai mafi akasarinsu 'yan ta'adda ne suka kashe musu mazajensu. Sun fusata ne inda suka hallaka ɗan ta'addan mai wanda aka fi sani da Maliya, wanda ya addabi jihar Taraba. Maliya dai ya yi ƙaurin suna wajen garkuwa da mutane da kai hare-hare daban-daban a yankin ƙaramar hukumar Karim Lamido da wasu sassa na jihar Filato da Bauchi. Matan dai sun shiga aikin 'yan banga ne don ceto al'ummar yankin daga barazanar ɗan ta'addan. To a nan kuma an sake ɗaga zaman shari'ar ɗan China nan da ake zargin kashe matashiyar nan a jihar Kano, har sai an samu tafintan da zai riƙa fassara mishi, wato zai dinga fassara wa Mr. Geng Quanrong daga Turanci zuwa yaren Canisanci. A zaman yau Talata, lauyan wanda ake zargin, Barista Balarabe Muhammad Ɗan Azumi, ya roƙi kotun ta samar da wanda zai riƙa fassarawa wanda ake tuhuma abin da ake zarginsa da shi a kotun. Zaman kotun dai ya gudana ne ƙarƙashin Babbar Kotun Jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Mai Shari'a Sunusi Ado Ma'aji. To a nan daga fagen nishaɗi kuma, Rahama Sadau ta barranta kanta da kwamitin yaƙin zaɓen Tinubu. Shahararriyar jarumar Kannywood da Nollywood har ma da Bollywood, Rahama Sadau ta nesanta kanta da wani jerin sunayen da aka fitar, ciki har da sunanta a matsayin tana ɗaya daga cikin mata 'yan fim a kwamitin yaƙin zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar APC, wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Rahama Sadau ta bayyana hakan ne a wani saƙon da ta fitar a shafinta na sada zumunta, inda ta ce ba ta da masaniya a kan wannan batu, ita ba ta cikin kwamitin yaƙin zaɓe na kowane ɗan takara. Rahama dai ta yi wannan furuci ne cikin ɓacin rai tare da mamakin hakan. To kada ku shafa, kuna sauraron labarai daga ɗakin watsa labarai na Radio New Trend Online. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan New Trend TV Radio Online. Haka zalika za ku iya bayyana ra'ayoyinku a kan labaran da muke kawo muku da masu sauran shirye-shiryenmu. Ku dakace mu. To barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora da za mu shiga fagen kasuwanci. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar dillalan abinci da shanu ta ƙasa ta haramta lodin fasinjoji a motar ɗaukar shanu zuwa yankin kudancin Najeriya. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Comrade Muhammad Tahir ne ya bayyana hakan a wani taro a Kaduna. A cewarsa, ƙungiyar ta ɗauki matakin ne don kare rayukan fasinjoji da ake jigilarsu zuwa kasuwannin yankunan kudancin Najeriya. Ya ce dokar ta haramta lodin fasinjoji fiye da kima a motocin jigilar shanu zuwa Legas da Fatakwal da sauran sassan kudancin Najeriya. To daga ƙetare kuwa, ƙungiyar fararen hula fiye da 100 daga ƙasashen Afirka na shirin zuwa ƙasar Masar domin gabatar da taro kan kiran haɗin gwiwa kan buƙatar ƙara ɗaukar matakin magance matsalar ɗumamar yanayi. A yayin babban taron dai zai gudana ne kan sauyin nan da makonni wato zai gudana ne kan sauyin nan da makonni masu zuwa. To sai fagen wasanni, da za ku ji cewa mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Xavi Hernandez, ya yi kira da kada a rabawa Lionel Messi hankali bayan jita-jitar da ake yaɗawa kan yiwuwar ɗan wasan ya dawo ƙungiyar Barcelona taka leda bayan ƙarewar kwantiraginsa. Lionel Messi dai a yanzu yana taka leda ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain da ke ƙasar Faransa. To da wannan labarin muka ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga muhimman kanun labaran da kuka ji. Kun ji cewa wasu matan aure sun hallaka kasurgumin ɗan ta'adda a jihar Taraba. Haka zalika kun ji cewa Rahama Sadau ta nesanta kanta da kwamitin yaƙin zaɓen Tinubu. Kun ji cewa an haramta lodin fasinjoji a motar ɗaukar shanu. Haka zalika daga ƙetare kun ji cewa ƙungiyar fararen hula 100 a Afirka za su gudanar da taro kan ɗumamar yanayi a ƙasar Masar.
To, da wannan muka ƙarshen labarin, a wajen su taimaka na labarin dokar ku, musamman Abdallah Abubakar, dukkanin ƙarshen jagoranci Muhammad Sunusi Jibrin, ni da na karanto Ahmad Ibrahim Barni ke so kasance da New TV Radio Online.